Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Assalamu alaikum mai sauraro, kana tare da ni Bashir Abdulaziz Bulango a cikin littafin Kafin Safiya, kashi na 1. Ya farka a gigice a sakamakon sassanyen ruwan da ya ratsa jikinsa kamar ƙanƙara. Balarabe ya yi saurin mutsitsike idanunsa da hannuwansa biyu, ya tashi zaune a kan gadon. A lokacin ne hoton matar ya fara bayyana, tana tsaye a bakin gadon. A fusace ta dafa ƙugunta da hannun hagu, hannunta na dama kuma riƙe da robar ruwan sanyi ta Swan Water. Matarsa ce Asabe. Balarabe ya kalle ta cikin ƙunar rai, sannan ya sake kallon jiƙaƙƙiyar doguwar rigar ta barci. Asabe, wannan kuma wani irin rashin da'a ne? Ina barci zaki zo ki zuba min ruwa? A bai samu damar ƙarishe maganar ba saboda tsananin ƙulewar da ya yi. Wataƙila kuma a zahiri irin kallon da matar take yi masa ne ya gargaɗe shi akan ƙarishe maganar na iya zame mishi abin da na sani. Ba na buƙatar wannan barcin munafurcin da ka saba yi a kowace safiyar duniya, ta ce da shi tana murguɗa baki. Saboda ina da aikin da nake son ka tashi ka yi min. Balarabe bi ta da kallo a lokacin da take faɗan magana. Yanayin da ya gani a fuskarta a wannan safiyar ya sake tabbatar masa da cewa babu shakka Asabe ta sake lalo wani sabon salon rashin mutuncin wanda bai san da shi ba a cikin abubuwan da take masa na rashin ɗa'a. Tun watanni 8 da suka yi a matsayin mata da miji, ko kuma dai a ce mata da mata, domin kuwa a irin wannan zama nasu haka shi dai Balarabe yana shakkar idan shi mijin ne, Asabe ta fi cancanta da miji shi kuma matar, don kuwa ba shi da wani kataɓus a gidan. Kullum sai abin da take so za ta yi, shi kanshi duk wani abu da yake yi ita ce ke tsara mashi yadda take so, ba shi kuma da damar ƙetarewa haka kawai don tsabar masifarta. Aiki na ce za ka yi mani, ko baka ji na ne ka tsare ni da ido kamar maye? Ta sake daka mashi tsawa a fusace. Balarabe ya ajiye zuciya ce da ita, to amma saboda Allah Asabe, idan ma aikin zan yi maki ba ni da martabar da zaki tashe ni cikin girma da arziki, sai kin zo kin zuba mana ruwa ana wannan uban sanyin. Ta harare shi kamar idanunta za su faɗo ƙasa. Ban ga damar tashin ka ba, na zuba maka ruwan, in kana da ƙarfin ka zo ka fusge ruwan a hannuna karama. Ta ce da shi tana kaɗa kafaɗarta ɗaya, hannunta ɗaya yana dafe da ƙugunta kamar wacce ke shirin yin dambe. Balarabe sun koyar da kansa ƙasa bai ce da ita komai ba. Zuwa can sai ya ɗaga kanshi ya dubi agogon da ke manne a bangon ɗakin nasa. Ƙarfe 6:05 na safe. Aƙalla da a ce so samu ne yana da sauran kyawawan awowi 2 nan gaba da zai barcin da ya saba ko da yaushe kafin lokacinsa na fita aiki ya yi. Ya riga da ya saba tun kafin ya auro wannan mafaɗaciyar matar. Kullum idan ya dawo sallar asuba ƙa'ida ne ya sake kwantawa ya rintsa. A wannan karan ya san babu magana sake rintsawa tunda Asabe ta zo ta tsaya a kan shi. Dama kuma da ganin irin take-takenta a 'yan kwanakin nan ya san cewar in ba wata ƙwaƙƙwarar sa'a ba da wahala idan Asabe ba ta sa mashi wata dokar ta ɓaci akan wannan barcin nasa na safe ba. Haka ta yi mashi irin wannan rashin ɗa'ar a satin da ya wuce. Ya dawo kenan daga masallaci, ya kwanta ya lulluɓe da safe, ko gyara kwanciyar bai yi ba sai ganin ta yayi ta faɗo cikin ɗakin a tsiyace kamar iska. Da zuwanta ta yakice mayafin daga jikin shi, ta jefar da shi a ƙasa, ta faɗa shi da bala'i. Haka kawai babu gaira babu dalili. Kai, ni fa na gaji da wannan barcin naka na gulma. Kowane namijin kirki idan ya je masallaci da asuba baya dawowa gida da wuri sai ya zauna yayi lazumi da addu'o'i. Amma kai da yake jahilin wofi ne, sai dai ka dawo gida ka bi lafiyar gado. To baka isa ba, ka ji na faɗa maka, ba za ka riƙa dawowa kana kwanta mana a ɗaki da safe ba. Ka san inda za ka riƙa zuwa. Haka ta rufe mijin nata da balbalin bala'i. Dole yana jin barcin ya haƙura ya bar mata ɗakin ya fita ƙofar gida. Ya zauna ya tagumi yana gyangyaɗi.
A wannan karan abin har ya wuce na satin da ya wuce, domin kuwa ba zuwa ta yi kawai don ta tashe shi daga barcin safiyar ba, yau kuma har aiki take so ya yi mata. Balarabe ya sauko daga kan gadon a sanyaye kamar wanda ƙwai ya fashewa a ciki, suka tsaya suka yi curko-curko shi da matar. A tsawo ya yi ɗaya da rabinta, tana gaban shi ‘yar firit da ita, kamar ya sa ƙafar shi ya shure ta ya wuce, amma kuma saɓanin haka sai ƙasa da muryar shi cikin ladabi da tsoro-tsoro ya ce da ita, aikin me zan yi miki yanzu da sassafe haka Asabe? Ta ɗaga kanta sosai ta kalle shi har cikin idanun shi kamar wacce take kallon fanka a sama. Ta sake ɗaga muryarta ta ce, tasha za ka kai ni in hau mota, ina so ne in samu lodin farko kada in makara. Balarabe ya dube ta a kiɗime, ina kuma Asabe za ki je Asabe, wace irin tafiya za ki yi ban san da ita ba. A wannan karan ma sauri ya ja birkin maganar da ya ga azababbiyar matar ta saki wani ƙaramin murmushi na isgilanci. Ai dama bai zama dole sai ka san inda zan je ba, ta ce da shi tana yatsa na fuska. To amma tun da yau ta kama kai za ka kai ni tasha a mota za ka iya sanin inda zan je. Dama ƙanwata ce ta haihu shine zan je suna. Balarabe ya dube ta a fuskar dolaye ya nuna ta da yatsa, haba Asabe, yanzu ke saboda Allah kina jin abin da kika yi mani ya cancanta kenan? Ina matsayin mijinki amma ban isa ki faɗa mini cewa ‘yar uwarki ta samu ƙaruwa ba, sai lokacin da kika shirya zuwa suna sannan zaki sanar da ni. Ni fa mijinki ne Asabe, zaman aure fa muke yi ba zaman dandi ba. Matar ta tuntsire da dariyar shakiyanci ta juya ta bugi cinyarta da hannu fas. Balarabe ya kura mata ido a tsorace, domin kuwa wani abu a ƙasan zuciyarsa yana raya masa cewa ya cinno kansa wuta. Sai dai ko ba komai a yau ya ɗan yi ƙarfin hali, don kuwa rabon da yi wa fitinanniyar matar musu idan ta faɗi magana tun lokacin da tana amarya kwana 3 kacal da tarewarta kafin ya fara sanin halinta. A watannin da suka yi tare wannan shine karon farko da ya yi kataɓus ya yi fito na fito da ita. Bayan ta gama dariyar sai ta gantsare ta sake masa kallon sama da ƙasa. Ta turo ɗan kwalinta gaba ta ce, to bari ka ji in faɗi maka, baka ishe ni in zo in tambaye ka zan fita unguwa ba. Wane ne kai da idan ina son fita sai na zo na ce maka ga inda ake son zuwa? Ai ka san cewar ni 'yar dangi ce, tunda ka aure ni na faɗi maka cewar ina da dangi da yawa. Ba zai yiwu ko me zan yi sai na zo na faɗi maka ba. Baka isa ka ce za ka yi mani wannan mulkin mallakar ba. Ta nisa cikin ɗaure fuska. Mazan da na aura ma a baya waɗanda suka fi ka aji da matsayi ba su kafa mani wannan dokar ba, balantana kai huhun ma aho. Suka dubi juna ita da mijinta wanda ya yi sororo a tsaye yana jiranta ta gama yayyafin tsiyar da ta saba yi. Ganin haka sai ta daka mashi tsawa. Za ka kai ni tasha ko ba za ka kai ni ba? Ba tsare ni za ka yi da kallo ba, amsa za ka bani in san abin da kake nufi, domin na ga yau ka tashi da zafin kai, to wallahi daidai nake da kai. Balarabe ya ce da ita muryar shi na rawa, ni ba cewa ne ba zan kai ki ba, amma dai har kullum abin da nake jawo hankalinki a kai shine komai za ki yi ki riƙa tunawa mutuwa. Duniyar nan fa ba zama muka zo yi ba Asabe, idan mu ne yau ba mu ne gobe ba. Da faɗin haka ya fara waige-waige yana laluban inda ya jefa mabuɗin motar shi jiya da daddare. Yawanci wannan shine nasihar da yake wa matar idan yana so ta lafa da masifar da take yi. Ya fi tuno mata mutuwa, domin kuwa a tsammanin shi abin da ta fi jin tsoro kenan, tunda dai ta raina kowa a cikin mutane. Asabe ta ɗan lafa kaɗan ta ce da shi, na gode da wa'azin na haka, yi sauri ka ɗauko makullin mota mu tafi. Ta juya ta koma falo tana faɗin, oh, abin mamaki, wai yau har wannan mutumin ya samu bakin yi min nasiha, ashe dai zai zama namiji a duniya. Ai ko alama ban yi zaton haka ba. Da ficewarta sai Balarabe ya fara ƙoƙarin cire jiƙaƙƙiyar rigar wacce ta yi mashi nauyi jingim, ko motsawa baya son ya yi, domin ko ina a jikin shi sanyi ke ratsawa. Ya ji ajiyar zuciya sannan ya fara tunanin irin taƙadarcin wannan shaiɗaniyar mata. Balarabe dogo ne mai rukutan jiki, wanda zai yi wuya a samu wanda zai faɗi shekarunsa ya canki gaskiya. Shekarunsa 30 a duniya, amma idan wani ya gani sai ya rantse ya kai shekara 35.
Wannan ya samo asali ne a dalilin saurin girman da ya tun yana yaro da kuma sajen da ya cika masa fuska yanzu da ya girma. Tun yana askewa har ma ya gaji ya bar shi. Akwai wani yanayi da yake tattare da Balarabe wanda a kallon farko kawai mutum zai fahimci cikakken matsoraci ne. Sannan kuma a kowane lokaci idan mutum ya kalli fuskar shi sai ya ga kamar fashewa yake so ya yi da kuka. Duk rashin jarumtaka ta wannan matashin mutum, wani abin burgewa a gare shi ne akwai bayar da himma wajen neman halas, wanda hakan ya jagorance shi zuwa rufin asiri. Ya mallaki matsakaicin gidan shi da kuma tsohuwar motar shi Honda, tare da mafaɗaciyar matar shi ɗaya da suke zaune ana ta rarrafawa. Maganar gaskiya, Balarabe baya jin daɗin zama da wannan mata tasa Asabe. Yana matuƙar damuwa da mugayen halayenta. To amma da yake yana son ta, haka nan ya haƙura, tana mishi duk abin da ta ga dama. Shi ma ba su daɗe tare ba. A bazawara ya aure ta a watannin baya, kuma a can baya sosai. Idan aka koma kan tarihin rayuwarta, akwai mijiyar da ke cewa tsohuwar 'yar duniya ce, ta auri mazaje bakwai, aƙalla sun kai 15. Kash, mai sauraro, a nan zan dakata don jin ƙarashin wannan labari. Mu haɗu a littafin Kafin Safiya kashi na gaba. Ni ne naku Bashir Abdulaziz Bulango, a har kullum nagode.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.